Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan da sake saduwa. Ni ce dai taku mai suna Nana Khadija. Yau kuma na zo muku da wannan zafafan topic mai mahimmanci. Gishirin zaman duniya shine topic na yau ma. It's called personal hygiene. Tsafta. Tsafta. Tsaftar nan kuma ina so in emphasize shi akan mata, mata ne. So yau akan tsafta za mu yi magana. So idan kuna da business you want to show to the world, za mu taya ka maka talla a very small affordable kuɗi. Sai dai ka zo ka gaya mana, mu kuma za mu yi maka talla yadda kake so. So yau ina so in magana akan tsafta. Bari ki ji, da mai aure ke da mara aure, da yara da manya. Abin da yasa na yi emphasizing akan mata mata ɗin, saboda mu muna da saƙo-saƙo a jikinmu da yake sa mu zama very sweaty. Ba kamar namiji ba, forget about namiji. Idan namiji zai wari, ya je ya yi warin shi, neman kuɗi yake yi, wannan daban. But what about you as a lady? Ba ku jin kunya kuna gida, miji ya je aiki ya wuni ya dawo, amma sai ya zo ya ji still kina wari? Sometimes fa ba wai akan turare ba ne fa. Sometimes fa it's not about turare. Sai ka ga wata matan in ta tashi da safe ba za ta yi wankan nan ba, ba za ta yi brush ɗin nan ba, she's not gonna do anything. A zauna a wuni da tsamin nan da aka kwana da shi aka tashi. Tsamin nan kuma yana is getting used to your body, yana shiga cikin jikinka. Yana shiga cikin jikinka. Akwai wacce wallahi in ta macen da in ta wuce ka, wallahi zaka ji kaman ka yi amai. Clean your houses. An ce hanyar samun namiji shine ta wurin abinci ko? But amma ni I don't want to believe that hanyar samun namiji shine ki zama da tsafta. Wash your hair, brush your teeth, ku share gidajenku, mop your houses. Nawa ake sayar da turaren wuta if you need to? Yawancin ku za ku kuna da yara, ga cushion, ku bar yara su zuba ruwa akan cushion, su zuba ruwa akan carpet and all that. Ɗaki na wari, ke kina wari, yara na wari, so unkept. Idan ke ne mijinki, za ki ji daɗin yanda kike wari? Wata ma saboda haushi, bayan an gama komai, an yi abincin dai an gama, last last za ka ana kai na gaji, ba zan yi wankan nan ba sai gobe. Goben ma fa ba da safe za a yi ba. Ya za a yi kina mace ma ki je ki bacci ba ki wanka ba? That's one thing I want to know. Ya za a yi? What happened to personal hygiene? Sai ku yi ta mamaki kuna mijina ina mishi kaza kaza amma yana bin mata. What do you expect in ke ne fa? Ba dama ka riƙe mutum ka ji shi. Hijabin nan an dinga sawa kenan, an dinga sawa, an dinga sawa kenan. Ga hayaki, ga mene. You need to separate them. You need to separate your hijab. Ba wai dan kina gida zaki fita ƙofa ki siya abu ki ja hijab da kike girki da shi a kicin ki fita da shi ba. Kina shiga hakkin mutane ne. I mean, you need to smell nice. Wannan hakkin mutane ma kike shiga. Kar ki ce wai hakkin kanki ne, ai ke ne kike ma kanki kanshi. No, hakkin mutanen da suke tattare da ke. Kaga mata tana shayarwa, she's not neat. Za ta tashi kuma ta shayar da yaro. Ta yaya yaran ba su yi ta rashin lafiya ba? What you think about wannan diseases? Kuna rena shi ne? Kaga yaro ya ta amai da zawo, ka rasa me ke damun shi, ba wani abu ba ne. Gashi lokacin zafi abun ba daɗi. Kaga jikin mutum har gishiri gishiri yake yi, amma still kuna da zuciya da za ku ɗauka jikinku, ku ɗauka yaronku ku bashi nono. And you expect your child to be healthy. Ba kana tunanin kuma kar amai da gudawa ya dami yaronka. I mean, what happened to personal hygiene? Kaga mace ba za ta iya wanke brassiere ba. I'm not exposing anything here. Ina ƙoƙarin muna magana. I just need to say it. Dole ma sai na gaya ne. Ku dinga tsafta mana, ko ma ba don kanku ba, ko ma ba don mazajen ku ba, saboda yaran ku. Ba yanda za a yi yarinyar ki ta ganki kina wuni baki wanka, ita ma ta ce za ta ringa wanka sau biyu a rana. What happened to wanka sau biyu a rana?
Kin tashi da safe, ki brush, you take care of yourself, sa turaren nan. In ba ki da turaren, ki sa powder nan. Powder ne iyayenmu suke amfani da shi da, ko ba haka ba? And they're not smelly. Powder nan shi zai absorbing zafi. Saboda in zafi ne ya bi jikinka, shi ne kana wannan. So wannan powder nan ma zai janye ruwan jikinka. Ku dinga kula da jikinku. Wash your underwears. Ko brassiere biyu gare ka, ki sa yau, ki sa gobe, you wash the other one. You wear this, you wash the other one. Your underwear, kar ki jira wai sai kin sa yau Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ki zo ki tattara shi ki wanke. No. What happens to washing them at once? Ki ga mace ta sa pant yau, gobe ta wuni da shi ta kara sawa. Kuma sai ku yi ta abin na ban mamaki ne, ku kuma kuke mamaki cewa mazajen ku na fita waje suna neman yara. Nawa ne turare in ba za ki iya siya ba? Ga 'yan ɗuri ko 500 za ki iya siya a ɗura miki a gwangwanin nan. Amma mind you, ko da da turaren, idan jikinki ba tsafta, za ki warin. Shi turaren ba wai kashe warin yake ba, no. You need to already take care of yourself. Idan akwai turaren da aka ka sa, warin jikinka ya fita daban, turaren ya fita daban. So turaren ka ba shi yake hana warin jikinka ba. It's actually maintaining it. So you need to wash off your body very well, sai ka sa turaren. It gets used to you, saboda idan yana fitowa daga pores ɗin jikinka, wannan wurin da akwai zafin nan, you get better. Me zai faru? Mijinki ya tashi da safe ya tafi aiki. Cook, wash the place. Ya dawo ya zo ya ga wuri da tsafta. Fix your bed, clean everywhere, make it look sparkling. Amma wasu yanda miji ya tafi, haka mata za ta tashi ta shiga ga makwabta, ta tashi ta shiga nan, ta je nan, ta je nan, ai ta yawo da hijabi ɗaya, a je a wuni a rana, ku zo kuna sallah da dirty hijab. How do you even do it? Ka ga mace ta kasa daɗewa tana sallah saboda ita warin jikinta ma ya fi ƙarfinta. Ke ne kicin da hayaki, ke ne bayi, ke ne kaza, ke ne kaza, ke ne rana, ke ne me, ke ne kuma sallah da kayan. Miji ya dawo da daddare, kin zo facal facal kina tsami. What do you expect? Mata, mu dinga tsaftace kanmu. Muna da tsako-tsako a jikinmu ne da yake sa mu zufa. It's okay, it's normal, ba ciwo ba ne. Amma me idan ka bar shi ne ya zama maka ciwo, kana shiga hakkin mutane that live close to you, people that are around you, shi ne ya zama maka ciwo. Learn to take care of your personal hygiene. Kumbunan nan naku, cut it, cut it short. If you want to keep it long, keep it neat. Gashin nan naku, keep it clean. Idan ba ki so ki yi kitso, wash it and pack it well. Ba sai kin bar kitso ya yi sati 10 ba because you don't want to go and plait your hair. Za ki iya kuncewa, wash it, comb it and just pack it. Sai ka ga mace an je an wanka, ga kitso, a zo a kara ɗaurawa, a kara ɗaura kai a kai. Ya ta tsami, you don't know what you're doing to yourself. Nawa ake sai da kananun hand dryer nan if you are not permit to go to the salon? How much is a salon now? Ba zai wuce 1000 ba wankin kai ko one five. Duk yanda abun yake, your husband would love to give you. In ba haka ba, me yasa zaka ga mace da daga zaran ta je salon ta dawo ranar, zaka ga ba da ɗan kwali miji zai zo ya same ta ba? Saboda me? Ta san gashin ta na kanshi. There's this confidence you come with when you're clean. There's this confidence idan ka san jikinka da tsafta kuma kana kanshi, akwai yanayin da zaka shiga wuri da ƙarfin hali ne ko ake ce mishi confidence ne da isa, you know, ka san kayi kana kanshi. You're not insecure about the way you smell. You're not insecure about your hair. You're not insecure about kayan da ka sa. You feel, okay, I'm good to go. Mata, mu kiyaye. So just because na ce mata, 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 no mean say maza ma ya kamata kuma ku dinga tsafta. A daina sa boxers ɗaya ana kwanaki da yawa. Matan ne aspect ɗinsu is so much, but try to be personal, try to upgrade your personal hygiene. Ka gyara, ita ma ta gyara. Turaren nan ba wani tsada gare shi ba. Get it. Ko na ɗuri ne, get it. Muna sai da turaruka ma, in kuna so, you contact me, I will send it to you. Akwai su humra, akwai su mai, akwai su duka. We have it.
Make yourself clean. Amma ba wai ku je kuna maganin mata menene menene. No. Sometimes ko da babu maganin mata, sometimes tsaftan ki ma ya ishe ki. Abi, tsafta duk yanda yake da daɗi, wallahi idan baki da tsafta ba namijin zai so ya zo kusa da ke. There's no how. So please learn to have a personal hygiene. Duk wanda yake son turare, muna haɗa, muna da turaruka, muna da kala-kala, masu kyau, masu arha, masu tsada, duk wanda kuke so, su oud, su menene, har da 100,000 duka akwai, har da kasa da haka. Make yourself look, make yourself smell good. Akwai man gashi I want to recommend to you. If you want, just talk to me, kira ni. Akwai mayukan gashi da za ku yi amfani da shi. Wash your hair and smell nice. Wash your hair and smell good. Akwai kit na hand dryer ɗin nan da hair straightener, ko me ake ce mishi. Duka, if you need it, just contact us. Call the number and we will get to you. Za mu turo muku kayan duk inda kuke. Akwai man gashi, akwai turare, akwai na fesawa, akwai su humra, duka akwai su, akwai almaski. You need to smell nice. Akwai undies, duka. Learn to keep your personal hygienic, be clean. Ku canza brassiere, change it as often as you can. Ku siya brassieres da yawa. Wear this today, wear this tomorrow, saboda yaronki ma da kike shayarwa. Saboda yaronki da kike shayarwa. Ai wanka sau biyu, especially masu shayar da yara, ai wanka sau biyu. A daina sa matsatsin kaya da za su sa ka zufa. If you're home, make yourself free. A dinga buɗe winduna, let the fresh air come in. Ba sai an tashi an rufe ƙofa, numfashin da aka yi da dare an zo an wuni da shi. Idan yara su zubar da ruwa a carpet, take it out, spread it, zuba mishi gishiri ki sa a waje. Make your home clean, make yourself clean, make your kitchen sparkles, wash your plate immediately. Duka tara kwanonin nan da mai suna sa ɗaki datti. So please don't hesitate. In kina da buƙata, kira mu a wayan mu, text us and we'll be right there for you. Just call us, we are one call away from you. Mun gode da kuka zauna tare da mu, mu huta gajiya.